Kamar yadda sabon rahoton da aka fitar a wannan Litinin ke nunawa, kuɗaɗen shiga da ƙasar nan ke samu daga ɓangaren masana'antu na fitar da kayayyaki ya ragu zuwa naira biliyan 778.4 daga adadin da ya kai naira tiriliyan 2.2 a shekarar 2019. Sai dai tun daga shekarar 2019 yanayin ya koma ƙasa ne, tare da raguwa sosai zuwa naira biliyan 960.7 a cikin shekara ta 2020 saboda cutar COVID-19. Yayin da aka samu murmurewa a shekarar 2021 a kan naira tiriliyan 1.15, inda a shekarar 2022 kuma aka sami raguwa mai yawa zuwa naira biliyan 781.1 da kuma raguwar naira biliyan 778.4 a shekarar da ta gabata ta 2023. A cewar Babban Bankin Ƙasa na CBN, dukkan wannan abu da ya faru alhakin raguwar ya kasance kan rashin kyawun ababen more rayuwa da kuma rashin ingantaccen kayan aiki da dai sauransu. Sai dai a wani ɓangare rahoton ya ce kuɗin da ake samu daga kasuwanci a nan Najeriya da Habasha ya ninka wanda ake samu a Amurka sau huɗu zuwa biyar saboda rashin tsaro da tsadar sufuri da yanayin ƙasa da kuma rashin ingancin hanyoyin jigila. Rahoton ya kuma ƙara da cewa illar waɗannan ƙalubalen sun haɗa da fifita masana'antun Afirka su sayar da kayayyaki a cikin gida maimakon fitar da su zuwa ƙasashen waje. Sai dai a ɓangaren masharhanta a fannin tattalin arziki irin su Malam Aliyu Salihi na cewa muddin aka ci gaba da tafiya a irin wannan hali, tabbas akwai barazana babba da za a iya fuskanta a fannin na tattalin arziki da ya zama dole mahukunta su miƙe domin magance wannan matsala.
Abubuwa guda biyu ne za su iya faruwa marasa kyau. Abu na farko, mutane da suke na ƙasa can zai zama talaucin da suke ciki ya ɗan ƙaru sama da wanda suke ciki a yanzu. Abu na biyu kuma, masu saka hannun jari daga ƙasashen duniya za su ji tsoron zuwa su zuba kuɗinsu a ƙasar da ainihin kuɗin da yake zagayawa a hannun mutane ma ya raguwa yake yi ba ƙaruwa yake ba. Wannan shine matsaloli guda biyu da zai haifar.
A gefe guda kuma masanin tattalin arzikin ya shawarci Babban Bankin Ƙasa na CBN kan matakai da ya kamata ya ɗauka.
Ana amfani da expansionary economic policy idan irin haka ta faru, ma'ana wasu tsare-tsare da za su bunƙasa hada-hadar kuɗaɗe. Ɗaya daga ciki shine sai a rage interest rate da ake bayarwa na basussukan bankuna wanda CBN take fitarwa. Sannan abu na biyu, sai ita CBN ta fito da wani development program wanda zai sa a injecting kuɗi into the economy. Abu na uku, sai a duba wasu ɓangarori masu mahimmanci na tattalin arziki, sai a saka musu subsidy inda mutane za su shiga wannan harkar sosai su bata gudunmawa kuma kuɗi ya fito daga wannan ɓangaren.
Kafin da fitar da wannan rahoto, masu masana'antu da kuma masu gudanar da ayyukan fitar da kayayyaki sun koka kan yadda yanayin kasuwanci a ƙasar nan ya yi ƙamari, inda yake sa kayayyakin cikin gida ba su da wata gasa a duniya. Rahoton na bankin ya zo ne bayan da hukumar bunƙasa fitar da kayayyaki ta ƙasa ta buƙaci masu fitar da kayayyaki daga nan Najeriya su bi ƙa'idojin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashe daban-daban.